Suka yi ba. Ku duba ku ga yadda jirage marasa matuƙa, kuma in ce jirage, suka dinga assassinating ɗinsu, suka dinga bin su, suka dinga bin suna musu lugudan wuta a cikin dajika fa, banda wanda suka shiga cikin gari. Da yake kun san jiya tururuwa suka yi, sun yi haɗin gwiwan da suka daɗe ba su yi irin shi ba, tunda za ku san cewa abin nasu ba dan Allah suke ba, da wayanda suke ihu suke so su ware kansu, a ware musu ƙasarsu, wato Abzinawa na ɓangaren Mali kenan, jawazar da ake ce musu ko zawab ake.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, kamar yadda muka fara sa muku kaɗan daga cikin faifan bidiyon abin da za mu kawo muku, za mu kawo muku jeri daban-daban na irin nasarorin da wato ƙasar Mali ta samu bayan kawo mata hari, inda za ku ga yadda mutanen gari suka fafata da kuma yadda su ma jami'an ƙasar Mali da na haɗin gwiwan AES suka fafata don kawo ƙarshen wannan harin ta'addanci da aka kawo musu. Da farko, kamar yadda muke gani a cikin wannan hoto, kamar yadda jarida mai suna Labarun Nijar Hausa TV ta kawo a shafinta na intanet, suka ce, ku kalli yadda jama'ar gari na ƙasar Mali suka fatattaki 'yan ta'addan da suka kai hari wasu jihohin ƙasar Mali. Safiyar yau Asabar 25 ga watan 4 ta shekara ta 2026, suka ce menene ra'ayinku? A kamar yadda muke gani, idan muka kalla cikin wannan hotuna, za ku gani gashi nan yadda Allah ya ba 'yan gari nasara, suka fatattaki wasu daga cikin wa'annan 'yan ta'adda da suka kawo masu harin ta'addanci. A bari mu koma ɓangaren irin yadda sojoji su kuma suka yi nasu ƙoƙarin domin samun cikakken rahoton abin da suka fafata da wa'annan 'yan ta'adda, mu gani da idonmu.
Da Allah ya kawo mana su. A dole ne fa musamman ƙasashen nan uku da Allah ya kawo mana su Afirka, Niger, Mali, Burkina Faso ɗin nan. Dole ne sai sun tashi sun ƙara jajircewa wajen kare kansu, don wallahi Turawan nan da wa'annan munafukan ƙasashen da suka zagaye su, wayanda suke bin muradun Turawa, wallahi ba su taɓa ƙyale su ba. Wato jama'a, jiya da daddare fa, na rantse da Allah, wa'annan sojojin haɗin gwiwan da kuma taimakon Rasha, sojojin Rasha, jiragen yaƙi na Rasha ko ba ƙaramin taimako, ba ƙaramin kashe 'yan ta'addan nan suka yi ba. Ku duba ku ga yadda jirage marasa matuƙa, kuma in ce jirage, suka dinga assassinating ɗinsu, suka dinga bin su, suka dinga bin suna musu lugudan wuta a cikin dajika fa, banda wanda suka shiga cikin gari. Da yake kun san jiya tururuwa suka yi, sun yi haɗin gwiwan da suka daɗe ba su yi irin shi ba, tunda za ku san cewa abin nasu ba dan Allah suke ba, da wayanda suke ihu suke so su ware kansu, a ware musu kasarsu, wato Abzinawa na ɓangaren Mali kenan, jawazar da ake ce musu ko zawab ake ce musu, da su kuma wayannan masu ikirarin jihadi, wanda suke zuwa su samu musulmi su yanka, wato irin yan Boko Haram ɗin nan, da yake kun san da cewa duka mutum ɗaya ne suka kirkire su, Turawa ne suka kirkire su. Sai gashi a wannan karan sai gashi sun haɗa kansu da wa'annan masu ikirarin jihadin, da wa'annan masu ƙoƙarin su ga sun ƙwace yankin su ko kuma sun yi siyasar su, wato Abzinawa ɗin nan da kuma yankin Larabawa na Algeria nan, Jawad kenan. Sai gashi sun zo sun haɗa kansu wajen yadda za su yi su ƙwace Burkina Faso, su ƙwace Mali ɗin gabaki ɗaya. Suka haɗa kansu kuma aka haɗa manya-manyan ƙasashe, manya-manyan ƙasashe irin su Alger, irin su Benin, irin su Cote d'Ivoire, irin dai da ƙasashen da suke bin muradun Turawa, karnukan Turawa irin su Najeriya. Sai gashi nan sun zo sun ƙara musu ƙarfi, sai da suka zagaye Mali ga baki ɗaya. Wallahi da sun karɓi Mali a jiya ko, to target ɗinsu na farko shine ne Burkina, target ɗinsu na biyu kuma shine Niger. Kuma da shi kuma abin da zai baku mamaki, a irin kashe su ɗin da aka yi ba, har da sojojin Faransa ina ganin an kashe sama da ƙwaya 20, an kama sama da guda 16, har da sojojin Faransa a cikinsu. Shi yasa ko na rantse da girman Allah, wa'annan mutanen ba za su taɓa bari mu waye ba. Me yasa za mu waye? Wallahi mu ba talakawa bane. Wallahi Afirka ta wuce, ta wuce, an wuce dan Afirka ya je wata ƙasa ya nemi kuɗi. Mun wuce wannan, saboda komai Allah ya riga yi mana. Kun tabbatar dai da Mali, duk duniya, duk duniya a yanzu Afirka babu ƙasar da take da zinari sama da Mali, sai kuma Burkina Faso, sai kuma Burkina Faso, kuma ga Niger. Wato su wa'annan ƙasashen guda uku din su ne idan Allah ya sa suka kafu, suka ginu, to su ne wanda za su ceto sauran ƙasashen mu na Afirka wanda ake zaluntar su, musamman su Najeriya, ƙasashen ne da suke bin muradun Turawa. To dan Allah ku ga yanda suka dinga bin su, suka dinga bin su ta jirage marasa matuƙa, banda fafatawa da aka yi ta ƙasa fa.
Banda fafatawa da sojojin suka dinga yi ta ƙasa, banda sojojin haɗin gwiwa, jirage ne suka dinga bin su cikin dare. Gashi dai wannan ya hare-haren da daddare ne, amma ji gan ana ganin su yadda kuka san da rana, yadda kuka san da rana. An kashe sama da 2,000 fa, an kama sama da wajen 1,000 da wani abu. To ko yanzu irin wa'annan ne fa, saboda zunzurutun arena mana hankali yankin mu na Afirka, ko kuma ce Najeriya, sai a ce wai ga 'yan Boko Haram a Sambisa, ga 'yan bindiga a Zamfara da ina da ina. Ba wai babu irin wa'annan jiragen, ko muna da irin wannan jiragen. To jiya wa'annan jiragen suna ɗaya daga cikin wa'anda suka karya musu lagonsu, suna ɗaya daga cikin wa'anda suka kawo musu. Yanzu haka magana nake muku, control ɗin Mali a hannun Mali yake yanzu, ɓangaren 'yan tawayen, ɓangaren 'yan sa kan, da kuma ɓangaren masu ƙaryan jihadi ɗin, da kuma ɓangaren 'yan tawayen wato Zawad la Abzinawa da kuma Larabawa, duk gabaki ɗaya yanzu an riga an fata-fata da su. Mali tana hannun 'yan Mali, tana hannun ƙasar Mali. Sai dai kuma an samu kuskure guda ɗaya, ko kuma ce a yanayin yunkurin da suka yi sun samu sun shahadantar, dan sai dai mu ce sun shahadantar da ministan tsaron ƙasan gabaki ɗaya. Ministan tsaron ƙasan gabaki ɗaya, kako duk yaƙin da za a ce an shahadantar da ministan tsaro, ka san ba ƙaramin shiri aka yi ba. To wallahi da azin wa'annan ƙasashen su ne za su ceto mana Afirkan mu, su ne wanda za su gane cewa ɗan Afirka yana da gata, kuma su ne wanda za nan gaba, wallahi nan gaba sai in an ce ma kai ɗan Afirka je ka nemi wani guri a ƙasa, wani guri ka je neman kuɗi a wata ƙasa, sai ka nema ka rasa. Kamar yadda suke so, kamar yadda Iran take yi a yanzu kenan, yadda Iran take so ta wayarwa duniya, ta wayarwa Larabawa kai, mu ma haka Nijar, Burkina Faso, Mali suke ƙoƙarin su ga sun wayarwa munafukan ƙasashe masu bin muradin Turawa akan ku so ƙasar ku, arzikin ku na ƙasar ku ne, kuma ku tsaya ku ci arzikin ƙasar ku. Wallahi ba mu da talauci. Kuma tunda aka ɗauki wannan karan wa'annan shekarun, wallahi gaskiya ce sai ta fito. Komin yunkurin da suka yi, duk ƙarfin da suka ba da, duk kayan faɗan da suka ba da, duk in su za su taso ga baki ɗaya su zo su taimaka domin dai su yunkurar da wannan gaskiya da ta bullo ko, wallahi sai an ci nasara a kansu. Saboda Allah ya ba su dama, sun yabi iya shekaru da shekaru suna zaluntar mu, suna hana mu jin daɗin mu, suna sa mu cikin talauci, kuma suna ƙirƙiro mana ta'addanci, suna kashe mu. To yanzu lokacin su ya ƙare. Dole ne mu sa Nijar a cikin addu'a, mu sa Mali a cikin addu'a fiye da munafukan ƙasashen mu da azzaluman ƙasashen mu, saboda su wa'annan su ne za mu gani mu san cewa mu muna da daraja, kuma muna da kima, kuma mu ma arzikin mu namu ne. Duk wanda yake kallon Nijar ko ya kalli Mali ko ya kalli Burkina Faso, sai ya ce wallahi kai, in dai za su rayu, to fa mu da ba su zauna lafiya ba, saboda su kullun ƙasar su, kullun yankin su, kullun ya za a yi dan ƙasar su ya ci gaba su ne a gaban su. Mu kuma kullun kashe mu, kullun satar arzikin mu, kullun sa mu cikin masifa. Ta ya za ya haɗu ta da ruwa? Ba za ta haɗuwa ba. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, mu musu addu'a sosai. Yau dai Allah ya ba su nasara.
To masha Allah, wannan kenan. Kafin mu karkare da ku, bari mu koma wata jaridan daga cikin jaridu inda suka wallafo su ma irin nasara da ƙasar Mali ta samu bayan kawo mata irin mummunan hari da aka yi, kamar yadda ɗan gwagwarmaya shi ma ba da nashi gudunmawa a halin yanzu, wato Ali Suwaga. Idan muka shiga jaridar labarun Nijar TV Hausa, ga abin da suka rawaito, suka ce rundunar sojin ƙasar Mali sun sanar da cewa sun yi nasarar murƙushe 'yan ta'adda da suka kai har-hare. Sanarwar ta bayyana cewa dakarun fama sun mayar da martani cikin gaggawa tare da nuna ƙwarewa da jajircewa, lamarin da ya jawo aka yi wa maharan mummunan lugudan wuta. Rahotanni sun tabbatar da cewa an kashe 'yan ta'adda da dama tare da lalata wasu kayan aikinsu. A halin yanzu ana ci gaba da gudanar da samame domin tabbatar da cikakken tsaro, yayin da hukumomi suka ce komai yana ƙarƙashin kulawa domin samun.
Yawa da fatan kuna Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Wani abu da ya faru a harin Mali jiya da ya kamata mu lura da shi, abu mai matuƙar muhimmanci. Lokacin da farkon harin nan ya fara, za ku gani gidan tashoshin da suka yada, da kun bibiye labaru, gidajen tashoshi ne irin su LSE, irin su France 24, irin su Jeune Afrique, irin su RFI da irin ma'aikatan su irin su Hamid Ingade. Suka yi ta yaɗa ƙarya, suka ce an amshe Kidal, suka ce General Assimi Goita an ma ɗauke shi, an hidda shi daga Bamako. Hamid Ingade har ya ce wai akwai jirgin da ya sabka a Niamey da ya ɗauki manyan sojawan ƙasar Mali ya gudu da su.
Na cewa da sauransu, labaru dai suka yi ta yi tawa farkon awa don su rikita mutane. Bayan shi da alhamdulillah sojawan Mali suka yi kontrolin abun, sai kaga gidan tashoshin nan gaba ɗayansu sun yi wuf, sun yi shiru, sun yi kaman an yi musu mutuwa da su da ma'aikatan nasu. Sai kuma muka tashi da ake nema a nuna mana na cewa ai sojawan Mali tun da an kai musu wannan harin sun kasa ne. Kamar shi kamar lokacin da aka yi hari a Nijar ake ce ma sojawan mu na Nijar sun kasa ne. Kamar shi kamar duka in wani abu ya faru na hari a ƙasashen mu sai a ce mana sojawan mu sun kasa ne. Abin da ya kamata kullum mu yi hankali, mu halara, kan mu bari a riƙa yaudarar mu da kalamai. Idan kasawa ne ake, a jiya cikin même jour kin, le 25 kin, lokacin da aka yi hari a Mali, bayan shi da wasu a'o'i aka kai hari a cikin ofishin shugaban ƙasar Amurka a Maison Blanche, a White House. A zamne shugaban ƙasar Amurka yana nan da matar shi, vice president kin shi, mataimakin shi yana nan, manyan ma'aikatan ƙasar Amurka suna nan da ma sauran manyan 'yan Congress, sannan kuma da manya-manyan 'yan jaridun su a wani biki da suke yin su na kowane shekara tare da shugaban ƙasa da hukumar shi da kuma 'yan jaridan ƙasashen su. A ce a cikin White House, gida na ofishin shugaban ƙasar Amurka da kanshi, wai mutum ɗaya kaɗai ma fa, wai ba ma wata ƙungiya ba ake magana, mutum ɗaya ya shiga da bindiga har ya isa cikin ɗakin, ko mu ce salkin, tunda shine dai a Hausa, cikin falokin inda ake biki tsakanin shi da shugaban ƙasar Amurka, 'yan metir ne kaɗan, har kuma sai da ya yi harbi. Amma ba mu ga Amurkawa ba sun zo suna cewa sojawansu sun kasa. Sai muka gani daga baya rahotanni ya hito suna jinjina ma sojawansu a ciki lokacin na service secret kinsu da suka yi ƙoƙari suka cimma wanda ya tashi yana neman ya kashe musu shugaban ƙasa, kamar yadda su suka ce, aka kama shi, aka tsaye da wannan harin, kuma komi ya dawo lafiya lau. Har muka gani daga baya suka ce za su shirya da wannan bikin nan da wasu 'yan kwana 30. Kenan tunani ne da ya kamata kullum mu san yadda muke yi muna ganewa. Hari ba shi da daɗi a ko'ina. Duk inda za a kai hari, ko a ofishin shugaban ƙasa ko kuma a ƙauyukanmu, ba abu ba ne mai daɗi da muke fatan shi. Amma idan aka yi katari ya faru, sai kullum muke addu'a na cewa ya zamanto cewa sojawanmu a shirye suke dan su maida. Kuma shine abin da ya faru da muka gani a Niamey kwanakin baya, a Tawa haka, da jiya nan a cikin Mali a garuruwa daban-daban. Kenan yaudara ce ake neman kullum a riƙa kawo mana dan a nuna mana da cewa sojawanmu sun kasa, ita kuma ƙarya ce, ana neman a yi wasa ne da hankalinmu. Ya kamata mu yi hattara. Mutane 'yan ƙasa, ko mu ce wanda su suke kiran kansu 'yan ƙasa ne, ko gane wai da su ne idan an kai hari sai su yi to suna jin daɗi. Ni har yanzu na kasa ganewa. Duka adawata da wani hukunci ko kuma da wani mulki, ta ya ne za a ce an kawo ma ƙasa ta hari wanda yana iya ɓata mana ƙasa na shekara da shekaru masu zuwa, amma wai in hito ina jin daɗin wani abun? In ba cewa ba ni ma na zama mutum ne, ko 'yan ta'addan ko kuma a dole an sani aiki, kamar irin su Hamid Ingade da abokaninsu su Fabi da sauransu, su Mai Dalili, mutane ne wanda yanzu a dole suke ma 'yan ta'adda da masu kama ma 'yan ta'adda aiki, tun da ta yiwu shine shuruɗan da aka sa su, idan ba su yi ba za a kore su daga ƙasashen da suke zamne. Kuma in sun zo ƙasashen su, sun san da cewa akwai ƙasashen wanda ta yi hukunci ma ne kisa za a musu, ko kuma emprisonment ma ne za a sa su. Shi yasa babu yanda suka iya. Maimakon da kuke gani kamar kullum ina gaya muku wai suna ƙoƙarin su ce su ne suke yaudarar mutane, su ne ake yaudara a ƙasashen wajen, su Ingade, su Fabi, su Mai Dalili, su Mary, su Murya Jibrina nan, dukansu yanzu a dole ne suke wannan abun, babu yanda za su yi sai su ma 'yan ta'adda aiki. Kuɗi ba yanda kin ƙasa ya kai su wa'annan mutanen tare da masu kama musu. Alhamdulillah, sojawan Mali sun yi nasara a jiya, kuma har yanzu ana nan ana ƙara tattamcewa, ana ƙara tacewa a cikin duka abubuwan da suke faruwa, suna ƙarewa da 'yan ta'adda. Muke fatan nan da wasu 'yan awoyi mu ƙara jin na cewa daga hukumar Mali, kamar yadda muka sani, sun hito na cewa duka wa'annan garuruwan da aka yi hari suna nan a hannun sojawa, ko suna nan suna ci gaba da shara na duka wasu 'yan ta'adda wanda suka kawo musu hari. Muke fatan kullum nasara ga sojawan mu kuma da zaman lafiya ga ƙasar mu. Kuma ya kamata kullum 'yan uwa mu yi hattara da yaudara, tunda a yau kamar yadda ake yaƙi a cikin filin daga, haka ake mana yaƙi wurin yaɗa labarai. Kuma wasu yaɗa labarun da hannun mutane ne wanda sun zamna suna gani kamar su 'yan uwanmu ne, da su ne ake haɗa baki ana neman a riƙa yaudaran mu. Kenan mu yi hattara. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasashen mu insha Allah. Allah ya samu dace.
Yaro ya ce shi bai san.
Yaro yaro na, kuma in yaro ya ce shi bai san yaro na ba, to shi bari sai ya rasa mamata ko kuma ya rasa babanai, zai gane shi yaro ne shi. Yaro mu kake ce ma kun kare da Mali, sauran Nijar, Andeziyar za ku gama da Nijar, baka da hankali. Wannan kwanan da kake, ka bar shi, na faɗa maka kakanka ma ya yi shi. Na rance da Allah shi na cikin yin shi mafarki irin wannan. Pele ya daddaɓe shi, ce kai tashi, ya ce wannan mafarkin da kake ce ƙarya na kake tun yanzu, tun idan ka basu gama buɗe ba. Ya ce ƙarya na nake. Aka ce cire cikin kwakwalwarka, ya ce na cire. Tambayi ubanka ko kakanka ka jiya ya irin wannan mafarkin. Faut très attention, Niger c'est pas n'importe qui, ka gane ko? Faut très attention. Wallahi ire-iren Pele a yanzu Niger sun yi miliyan. Wallahi, wallahi, wallahi wannan mafarkin in kai ma ci gaba da yin shi, kakin ka zo Niger na sai ka haɗi zuciya ka mutu. Niger ba ta ɗauka wannan ragaita. Ka tsaya can ka yi buro ubanka, kuma mun san dama manufarka. Ba ma kai ba, manufarku za mu ci. Don ubanka in baka sani ba ka kiyaye. Faut très attention.